Madalla, kuna tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma a wannan rana kenan, tare da ni Nura na Kowa, inda muke kawo muku kalaman soyayya da wato tambihi a kai, ko in ce tsokaci ko kuma ma'anoninsu. Za mu duba abu na gaba a daidai wannan lokaci wanda ke gabana yake cewa, kamar yadda na ce, akwai waɗanda keɓantattu ne na kalaman waɗanda suka fi cancanta su ne maza. To ga wasu daga ciki guda biyu zan cira haka, sai mu koma ɗayan ɓangaren. Wannan yake cewa, ina yawan tunaninki, afuwan, tunda mun ce ga maza, ina yawan tunaninka a duk inda nake, ko da kuwa aiki nake yi, babu lokacin da bana tunaninka a raina. Wannan kun ji kalma ce da kai tsaye ta tafi ga ainihin namiji. Ina yawan tunaninka a duk inda nake, ko da kuwa aiki nake yi, babu lokacin da bana tunaninka a raina. Wannan kenan. Za mu duba abu na gaba. Na san ana ta jin waɗannan kalamai. Allah ya sa kin ji kuma za ki kwatanta gaya mara wani lokaci, ko idan ya fita aiki, ke ma kina naki aikin gidan, ko a saƙo ne na text message na waya, jefa mar, ko a kafafen sadarwa ko sada zumunta, social media kenan, nan ma tura mar, jefa mar ya gani kai tsaye, ta yadda dai shi ma zai farin cikin kasancewa tare da ke kamar yadda yana harkarsa ko aiki ko kasuwa zai tuno da ke. Abu na gaba a cikin wannan ɓangare na biyu da na ce zan ɗauka, wanda ya fi cancanta ga namiji, shine masoyina, ba sai ka yi wani abin da zai burge ni ba wanda zai sa in so ka. Ina son ka a duk yanda kake. Masoyina, ba sai ka yi wani abin da zai burge ni ba wanda shi zai sa in so ka. Ina son ka a duk yanda kake. Wannan ba zai nuna cewar bai kamata a ce maza su yi ƙoƙarin burge iyalansu ba, musamman ma mazajen aure. A'a, yi mata abubuwa na bajinta a koda yaushe. To ita kuma bajintar ce za ta sa ta yi irin wannan tunanin a kanka, har ma ta nuna maka cewar ko baka yi komai ba ma tana son ka. Ina fata an fahimce ni. Kaga ashe kenan mazaje suna ƙoƙari wajen iyalansu, to don haka iyalan sai a dinga yabawa, a dinga yabawa. Dan yaba kyauta tukwici. Wanda zan ɗauka na ƙarshe a cikin wannan ɓangaren guda ɗaya, wanda ya fi cancanta ga namiji, mace ta faɗa mar kenan: kai ne rayuwata, kai ne muradina, kai ne taƙamata. Hakanan da kai zan yi alfahari a duk inda na tsinci kaina. Zan maimaita: kai ne rayuwata, kai ne muradina, kai ne taƙamata. Hakanan da kai zan yi alfahari a duk inda na tsinci kaina. To wannan kenan. Na uku a cikin wannan ɓangaren waɗanda suka fi cancanta a ce mace ta faɗa wa namiji. Akwai na huɗu, to ba mu aje na huɗun, mu je ga wani ɓangare kuma, tunda mun ce za mu ɗan ƙara. Na gaba da za mu duba a nan, to in zaɓo a ɓangaren wanda za a iya gaya mace ko, tun daga mace ta faɗa wa namiji. Ya kamata in zaɓo a wajen wanda mace za ta iya faɗa. Bari mu gani. To abubuwan na gaba na sun zama, to ban gani ba gaskiya. To wanda nake gani a gabana yanzu yake cewa, dafa ƙirjina, ki ji sautin da ke fita daga cikin zuciyata. Zan maimaita. Dafa ƙirjina, ki ji sautin da ke fita daga cikin zuciyata. Ma'anarsa a nan shine ke ce, ke ce, ke ce. Wannan wai ya siffanta sautin bugun zuciya kenan, irin yadda zuciya ke bugu irin tikijib, kijib, kijib ɗin nan. To wai shi abin da yake nufi, dafa ƙirjina ki ji sautin da ke fita daga cikin zuciyata. Ma'anarsa shine ke ce, ke ce, Ke Ce.
Baby. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce, baby na ce, ke ce, burin rayuwata. Eh, eh, eh. Ni soyayya nake da ke dan Allah. A zuciyata ba cuta ko illa. Ki yarda da ni mai sona dan Allah. Addu'ar samin ki nake in nai sallah. Burin raina ke ce, akan ki dole in na ce, ko za a ce na zuce, na ji a ce na susuce. Duk ne nema yana tare da samu. Duk wahala zan jure ta akan ki in samu. Ke ce, baby na ce, ke ce, burin rayuwata.
To madalla, JB Yasir kenan a cikin waƙarsa ta Ke Ce. To kun dai ji irin yadda sautin bugun zuciya ke. Za mu duba guda ɗaya daga cikin wanda na ce ya fi cancanta a ce mace ce za ta gaya wa namiji, tun daga can shi namiji yana furta macen irin matsayinta da kuma abin ta kai a zuciyarsa. To akwai wanda ya kamata nan ɓangaren ita kuma mata ta faɗa wa mijinta, afwan, namiji ya faɗa wa matarsa, wancan mace ce ta faɗa wa mijinta. Namiji zai iya faɗa wa mace, musamman ma dai waɗanda aka samu shaƙuwa, shaƙuwa ta zamantakewa, zamantakewa ta aure, aure ta sunna. Ina fata an fahimce ni. To abu na gaba a nan da zai ce shine, kina da kyau, ga gwalli, ga sheƙi da kwalliya, tamkar hasken rana fitowar farko. Kasancewarta, wato kasancewa ta da ke alheri ne. Soyayyarmu kadara ce. Ina son ki, 'yar ɗagwas. Zan maimaita wannan saboda ya tafi a daidai. Abin da yake cewa shine, kina da kyau, ga gwalli, ga sheƙi da ƙyalƙyali, tamkar hasken rana fitowar farko. Kasancewa ta da ke alheri ne. Soyayyarmu kadara ce. Ina son ki, 'yar ɗagwas. Zuciyarta ta yi sanyi yanzu, na sani ba kaɗan ba, wallahi tallahi.
Da fari dai sai na fara jin wani sanyi yana shiga jiki da kaɗan kaɗan, daɗi daɗi. Wai ashe, wai ashe, wai ashe so ne. So, so, so ne. So, so, soyayya ce. Ah.
Ni dai na tsinci kaina cikin kaso ba zato. Sa'i guda ka ɗauke min hankali ya karkato. Dukkanin alamar da ke jiki na ta fito. Fata na kawai ka ban soyayya. Mi gino rayuwa da kyawun niyya. Wannan shi
Soyayya ni naki ne, komai zance da ke a cikin jini yake gini.
To bari mu je mu duba saƙonni. Sanyi, waƙar sanyi kenan daga bakin TK Adams. Bari mu duba saƙonni, kasancewar ana jin daɗin waɗannan kalamai da muke kawowa na soyayya. Iyakacin abin da za mu tsaya kenan a yau, sai Allah ya nuna mana lokaci a cikin kalaman soyayya za mu sake kawo muku wasu daga cikin waɗanda za su amfane mu sosai da sosai. Akwai Yusuf Trifada, shi ma yake sallama da fata alkhairi cewa gaskiya wannan shiri yayi, Allah dai ya ƙara maka basira Nura na kowa. Amin summa amin, na gode ƙwarai da gaske Yusuf Trifada. To daga can fan shekara. Akwai Baita Abubakar Dotsa, shi ma yake cewa to masha Allah, babban likitan mutane, babban likita, muna tare da kai. To na gode sosai. Akwai Prince Dan Boko, shi ma yake cewa salamu alaikum Malam Nura na kowa. Allah ya ƙara, Allah ya sa ka ji alheri a wannan sabuwar shekarar. Tambaya ta anan, a wayar min da kai domin bana gari, bana bari kaina ya kulle idan ba zan iya, wato idan ba zan iya ba. Budurwata ce, budurwata ta umarni, a'a. Ban gane ba wallahi. To kai haƙuri, zan duba wannan saƙon daga baya. Idan na fahimce ka, kanka ne ya kulle wai kake cewa budurwarka ce ko umarni ta baka akan abin da take ba daidai ba. To kai haƙuri, zan sake dubawa.
Na matsi ranar aure inganta.
To an gaishe ku. Ƙarfe 12 dare da kusan minti 1 za mu karɓi saƙo, za mu leƙa sashen mana labarai da al'amuran yau da kullum. Idan mun dawo sai mu ɗora mu ɗan duba saƙonninku kuma mu ɗaga wayoyinku don mu ji ra'ayoyinku akan abubuwan da muka kawo a yau, musamman ma a cikin kalaman soyayya nan za mu ɗan ji ra'ayoyinku.